Arewa. Na gode.
I got name by Banzi SP.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya, happy anniversary.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Za ku kalli shiri na musamman akan bikin cikar mujallar Matashiya shekaru 4 da kafuwa, tare da yaye matasa 200 waɗanda aka koya wa sana'o'i kyauta. An yi taron ne a ranar Asabar, 24 ga watan Oktoban shekarar 2020. Kamar yadda tun da farko aka tsara jadawalin taron bayan halartar manyan baƙi, sannan aka buɗe taro da addu'a. Mai jawabi na farko kuwa shine shugaban taro, Alhaji Muhammad Aminu Adam, wanda aka fi sani da Abba Boss. Shi ya fara jawabin maraba ga manyan baƙi da sauran mahalarta taron.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, mai ba gwamna, shugaban yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Comrade Abba Anwar, manya-manyan baki da suke nan, maza da mata, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yau Matashiya ta cika shekara 4 a yadda Abubakar Murtala Ibrahim ya faɗa. Shekara 4 ce kamar kiftawar ido. A lokacin da Abubakar ya zo ya fara Matashiya, ana buga ta a takarda, duk wata za a kawo a ce ga ta wannan watan, mu karɓa mu karanta, mu ba iyali, mu ba yara, duk su karanta. To sai kuma aka zo ma aka maida ta ta koma kan, ya ake cewa, ta zama e. Wanda bai san e ba shine an maida ta cikin kamar kwamfuta, za ka kawo wayar ka karanta Matashiya. A lokacin da Abubakar ya fara wannan jarida, a fi sabilillahi na ji daɗi, saboda a lokacin a nan ɓangaren mu nan ƙasar ba mu da jaridu irin waɗannan ko mujallu irin waɗannan waɗanda za su yaɗa manufofinmu da kuma aƙidanmu da al'adunmu da abubuwan da muka yarda da su. Mutane suna ta ƙorafin cewa jaridun kudu ko da yaushe suna faɗar abin da ya shafe su, ba sa faɗar namu. To ni a gaskiya ban ga laifinsu ba, saboda dama dan kansu suka kafa kayan su, so dan sun tallata kansu a wuri na ba wani abu ba ne wanda ya ba ni mamaki. Mu ma ɗin mu muka tallata kanmu. To sai ga wani yaro ya zo ya rungumi harajin kaya ce zai biya. Ni a matsayina na wanda na fahimci inda aka dosa, kuma ina da ɗan yadda zan yi taimaka, sai ce to ni ma in zo duk wata zan yi wani program da ake kira Abokin Tafiya. Ni mai kiwon kaji ne, saboda haka sai na ɗauko salon cewa duk wata za a zo a yi Abokin Tafiya na rabin awa, zan faɗakar da mutane yadda ake kiwon kaji. To da yake ina ta faɗar siyasa hagu da dama, sai kuma wani lokaci sai a yi siyasa, wani lokaci sai a yi kiwon kaji, wani lokaci sai a yi abin da ya shafi jama'a ko ba siyasa ba ce, a tsage gaskiya a faɗe ta. To kuma an taho har shekara 4 muna nan tare da su, muna taimakawa yadda ya kamata a taimaka. To ina farin ciki cewa Matashiya ta tashi, kuma insha Allah za ta ci gaba da tsayuwa tunda ta riga ta tashi. Kuma ina fatan cewa wannan taro da aka yi zai zama 'yar manuniya ga duk wanda yake cikin wannan wuri da kuma wanda baya ciki, ya yayata ya faɗi cewa ga Matashiya ta kawo jiki, a taimaka mata ta tsaya da ƙafafuwanta. Yanzu tashi ta yi, to a taimake ta ta yi tafiya ta yi. A kar na ɗauki lokaci saboda zan dawo wani jawabi, ba na son wancan wannan ya shiga wancan. Maraba aka ce saboda haka ina muku barka da zuwa, kuma ina fatan cewa za a yi taro lafiya, kuma kowa zai koma gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Alhaji Muhammad Aminu Adamu kenan, wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban taro a bikin mujallar Matashiya shekaru 4 da kafuwa. Da kammalawar tasa ne kuma shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim ya ba da takaitaccen tarihin mujallar Matashiya tun daga lokacin da aka samar da ita zuwa yanzu.
Mai girma gwamnan jihar Kano, mai girma shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited, Mai girma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, manya-manyan baƙi, 'yan uwa da abokanan arziki, maza da mata, 'yan jarida da sauran al'umma, assalamu alaikum. An buƙaci in ba da takaitaccen tarihin mujallar Matashiya. Mujallar Matashiya dai wato an ƙirƙire ta, ta fara zama mujallar a watan Oktoba shekarar 2016. An samar da ita don tunanin cewar matasa a wannan lokaci tunaninsu ya fi ga cewar sai gwamnati ta ba su aikin yi. Muka ga cewar matuƙar mutum ya yi karatu zai iya amfani da ilimin da ya samu wajen dogaro da kansa har ma ya taimaki wasu. Sai muka ce to me ya kamata mu yi tare da abokanan aiki da abokanan karatu da kuma malamai da mashawarta. Aka zo aka ƙirƙire ta har aka fara fitar da ita a watan Oktoba shekarar 2016. Bayan shekara ɗaya da ana wallafa ta duk wata cikin harshen Hausa, amma manufar da muke so mu cimma shine matasan da suke sun yi karatu suna zaune babu abin da suke yi. Mujallar Matashiya za ta yi amfani da abubuwan da take samu wajen ƙirƙirar sana'o'i tare da samo waɗanda suka iya sana'o'i domin a ba su horo daban-daban don su dogara da kansu. A shekara ɗayan nan Matashiya ba ta iya riƙe kanta ba, muka ce amma bari mu ga abin da ya fi cancanta shine mu fara aiwatar da wannan abu. Mun ɗauki mujallar Matashiya muka kalle ta, sannan muka ga dama na cewar muna da iko da za mu iya wato a buɗe wancan tsari domin cimma manufarmu. A wannan lokaci muka fara ba da horo a ɓangaren sana'o'i daban-daban. A cikin wannan shekara ta 2017 muka ƙara kallon zamani me ya fi tafiya. Mujallar Matashiya wallafa ta ake yi a takarda. Muka ga to abin da ya fi tafiya a yanzu shine wato jarida ta yanar gizo. To bayan jarida ta yanar gizo da muka ƙirƙira a wannan shekara ta 2017 ɗin, muka ƙara ƙirƙirar wato gidan talabijin na yanar gizo na mujallar Matashiya. Duka dai domin mu buɗe ayyukan ta yadda za mu sama wa matasa aikin yi. Haka zalika wato mukan ƙara buɗe tunaninmu domin kiran waɗanda suka ƙware a sana'o'i daban-daban domin a wato horar da matasa sana'a kuma kyauta. A wannan shekara ta 2017 mun ɗibi waɗansu matasa a ciki na jihar Kano, wasu ma ba a jihar Kano suke ba, muka horar da su. A farko-farko wato watan Maris na shekarar 2018 muka yaye mutum 150 waɗanda muka koya wa sana'o'i kyauta a jihar Kano. Mun yaye mutum 150, ba iya mutum 150 muka horar sana'o'in ba. A wannan shekara ta 2018 muka ƙara ɗaukar waɗansu mutanen. A ƙarshenta watan Oktoba irin wannan watan muka yaye mutum 300 wanda muka koya wa sana'o'i kyauta. Saboda hali na abubuwan da suka faru, an horas da matasa sana'o'i a shekarar 2019, amma ba a yaye ko ɗaya daga ciki ba. Wato aka shiga shekara ta 2020. Wannan al'amari da ya faru na wannan annoba, ba ma fatan Allah ya maimaita mana ita, ta sa ba mu samu damar ba da wannan horo ba sai lokacin da gwamnati ta sanar da cewar ta buɗe makarantu domin a je a ci gaba da karatu. Muka buɗe, muka ƙara ba da horo, muka haɗa da waɗancan da muka horas a 2019, Muka ware mutane 200 waɗanda za a yaye a yau insha Allah. A mujallar Matashiya, kamar yadda kuka ji tarihinta a takaici kenan, sai dai abin da na tsallake shine wato mun dakatar da buga mujalla ta takarda saboda kallo na zamani abin da yake tafiya. Shi yasa muka ga cewar bari mu mai da hankalinmu akan abin da yake tafiya na zamani domin mu mai da hankalinmu ta hanyar ƙarfafa wato gwiwa akan yanar gizo. Wannan shine a taƙaice. Ina godiya da fatan kowa zai koma gida lafiya.
Shugaban mujallar Matashiya kenan, Abubakar Murtala Ibrahim. Bayan kammala ba da tarihin mujallar Matashiyar a taƙaice, sai babban bako mai jawabi, Malam Abba Anwar, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano, ya fara jawabinsa kamar haka.
Larabe Ƙofar Na'isa, mai girma shugaban rukunin Nana Farms, mai girma kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kano, masu girma masu ba masu mukamai na da karamar hukuma zuwa jiha shawara, manyan baki da suke wannan waje, yan uwana 'yan jarida, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko ni ma a ƙashin gaskiya abinda zan fara magana shine wato kasancewar wakilin kwamishinan 'yan sanda a wannan waje da kuma irin alaƙa ƙullalliya mai kyau tsakanin mujallar Matashiya da kuma ofishin kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano. Wannan ba ƙaramin faranta min rai yake ba, kuma ba ƙaramin farantawa duk wani mai son zaman lafiya tsakanin 'yan jarida da jami'an tsaro rai yake yi ba. Gaskiya wannan ba ƙaramin tagomashi ba ne da wannan jarida take da shi. Kuma ni a iya tsawon rayuwata ta aikin jarida, gaskiya ban ga jaririyar jarida irin wannan ko da shekara 4 ai ta balaga ma watakila. Shara gida ta balaga. A shekara 4 kacal ta samu karbuwa da alaƙa mai kyau da ofishin kwamishinan 'yan sanda ba gaskiya kamar wannan jaridar Matashiya. To, da Allah ya masa tafi da wannan ƙoƙari da aka yi. To, da farko ita wannan jarida ta Matashiya jarida ce mai zaman kanta, private. Kuma babban abin sha'awar shine lokacin da Abubakar ya fara, da yawa idan mutum ya fara irin wannan ayyuka, wasu sukan ce ai babu inda zai je, watakila saboda ɗabi'a ta ɗan adam, ba dan ana ƙin mutum ba, watakila saboda an sanya da jama'a sun faro sai su kauce. To amma alhamdulillah, Abubakar yau gashi nan har ya kai shekara 4 yana wannan abu. Kuma babban abin farin ciki shine jaridu irin wannan, ga malamin jami'a nan, wato suna kula da irin labarai na ƙasa-ƙasa waɗanda manyan jaridu ba sa kula da su, wanda kuma rayuwa daga ƙasa take farawa ta taho sama. To, irin wannan jaridu na mujallar Matashiya ta ɗau gaban gabara yin wannan abubuwa, baya ga kuma manyan labarai da take yi. To alhamdulillah, wannan ma ci gaba ne. Ina yin abun a taƙaice saboda akwai manyan baki kuma akwai uzurruka a gaban kowa da kowa. Sannan ita wannan mujalla, tun ma kafin ta zo a rinka yin ta online ta yanar gizo, wato sai ta zama kamar wani dandali ne na horaswa ga matasa masu sha'awar yin aikin jarida, wanda Abubakar a matsayinsa na ɗaya daga cikin matasan 'yan jarida a wannan jiha tamu, alhamdulillah, jajircewarsa ni a idona wato tafi da yawa daga cikin waɗanda suke ma manyan tsoffin 'yan jarida ne a wannan jiha, saboda ya bada rayuwarsa gaba ɗaya ga harkar. To wannan gaskiya abin ayaba masa ne. Sannan kuma ita wannan jarida wato sai ta zama wata cibiya da take ƙarfafa su tsoffin 'yan jarida. Misali, lokacin da Abubakar ya fara, watakila ba zan iya tuna ba, amma ba na tsammanin a cikin abokanmu da suke aikin jarida babu wanda ya zo da wata online newspaper sai daga baya-bayan Abubakar ya fara yin ita hard copy, sannan ya zo ya ina online. To kaga shi ya zama kamar wani point ne wato na jajirtar da tsaffin 'yan jarida, wanda yanzu haka akwai abokan da yawa 'yan jarida za ka suna yin online papers. To ni a tunanina, Sun ga kada yaro ya zo ya buge su, to gara su ma su taso. To kaga wannan abu shi ma ya kamata a yi masu wannan. Sannan kuma sai ta zama abinda su malam suke cewa point of convergence tsakanin su tsofin 'yan jarida da ainihin su sababbin 'yan jarida. Misali, sau da yawa Abubakar zai je wajen irinmu da na gaba da mu da kuma sa'o'insa, yana neman shawarwari, ina zuwa jami'a ya nemi shawarwari menene ya kamata a yi domin a haɓaka ita wannan harka tasa. To alhamdulillahi, wannan ɗin sai ya zama kamar wannan wata mashiga ce da take haɗa tsoffi da sabbin hannu a wannan harka, alhamdulillahi. Sannan wani babban abu da kuma watakila hukumomin tsaro za su fi jin daɗinsa, watakila da kuma gwamnati, shine maganar yaɗa labaran ƙarya da kuma labarai da suke kawo ƙiyayya tsakanin al'umma. Alhamdulillahi, irin waɗannan kai alaƙar da jaridar Matashiya kawai take da shi da ofishin kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano ya gaya maka, ya buga stamp cewar harkar fake news da hate news ba a cikin harkar jaridar Matashiya yake ba. To wato ire-iren waɗannan jaridu da ake taso da su, alhamdulillah, suna yin maganin waɗannan abubuwan da ake magana, hate news da kuma fake news, saboda kowa zai ƙoƙarin ganin cewar ya yi abin da zai zama genuine, da gaske ne, abin ba ƙarya ba ne, ba ƙirƙira aka yi ba, ba yaɗa propaganda ta ƙarya aka yi ba. Watakila shine har isa ma har ya kai wannan shekara 4 ana gurgurawa tare da shi. Kuma wannan ɗin shi yasa wasu jaridun online suke tasowa, wanda su ma in zamana su ma suna taimakawa wajen yakar abin da ya shafi fake news da kuma hate speech. Kuma na taɓa gaya masa watakila a wata hira da ya taɓa yi da ni, na ce wato tasowar ire-iren waɗannan jaridu, kuma shi Abubakar da yake mai bala'in wayo ne, da yana yin wannan traditional newspaper, ina yin wannan hard copy, sai ga cewa to a yanzu duniya ta tafi sama, ana maganar online ne, ana maganar IT, ana maganar wane ne. Saboda haka shi ma sai ya matso, ya matso, shi ma sai ya shiga cikin wannan sahu, har i zama da cewar ma yanzu ba a buga hard copy, sai dai ita wannan online newspaper. Wannan ma gaskiyar zance ya nuna hikima da ainihin basira da kuma ƙwarewa ta shi Abubakar Murtala Ibrahim. Kuma na marga na faɗi wannan, wato maganar ita wannan mujalla ko jarida, wato ta zama wata cibiya ce da take ƙarfafa alaƙa tsakanin 'yan jarida da ma'aikatan tsaro, wanda kowane lokaci ba a taɓa samun wato abin da ya fi haka a harkar jarida ba, abin da ya wuce a samu alaƙa mai kyau tsakanin 'yan jarida da jami'an tsaro, domin kowane ina buƙatar kowane, kowane ba kishe kowane ba ne. To ita mujallar Matashiya ta nuna wannan ɗin haka yake, kuma ya zama dole a yi hakan, kuma duk abin da zai yana yi domin ya ƙara nuna wa duniya cewar hakan shi ya kamata a yi. Kuma ina ƙara godiya ga ofishin kwamishinan 'yan sanda, gaskiyar zance irin yadda su ma suke jajircewa wajen tallafawa jaridu jarirai irin wayannan, da kuma baya ga alaƙa da manyan jaridu, sai ya zama da cewar ba su ɗauka cewar sai manyan jaridu su ne kaɗai abin alaƙa ba. Domin misali yanzu irin kare na jarida ƙarama online, dan wani abu ɗan ƙis da zai taso sai zo ya haɗe garin gaba ɗaya. To alhamdulillah, ofishin kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano ya fahimci cewar lallai lallai jaridu da manya da ƙanana da ma masu tasowa ya kamata a kulla alaƙa mai kyau tare da su. Da Allah a tafa ofishin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Sannan sai wani abu da Abubakar ya fito da shi kuma daban. Baya ga a ce akwai gidan jarida, baya ga ayyukan jarida da suke yi na yada labarai, na nemo labarai, a tace su, ya zama wani sansani ne na horas da mutane kan sana'o'i kala-kala. Kuma babban abin sha'awa shine ba yau horar da sana'o'in kawai ba, a'a, su sana'o'in kuma ana ba da horo ne kyauta. Kai ka ce Abubakar rayuwarsa gaba ɗaya sunanta zakka. To alhamdulillah, wannan gaskiya ba ƙaramin abin Yabawa ba ne, kuma fata na shine wanda kake koyawa ake ba wannan horarwa, ana bibiya a ga me suke yi da abin da aka koya musu. Sannan kuma su kuma a ƙara bibiyar su, a ƙara nuna musu muhimmancin su ma su zama kamar wata gada ce tsakanin matashiya da al'umma, wanda su ma abin da aka koya musu, in abin da za ka iya koyarwa ne ga mutanen da suke kusa da kai, ka koya musu. In kuma sai ka yi alaƙa da ita wannan jarida ta Matashiya, sai ka yi haka dai. In kuma akwai wani abu da ya kamata a yi, a yi din. Sannan ina kira ga ita wannan mujalla ta Matashiya, akwai United Investment Trust Fund, Youth Fund, wani shiri na gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta ware dala biliyan 75 nake tsammani, wanda samari ne za su zo da wani tsarinsu na abin da zai ci da gaba da rayuwarsu. Sai gwamnatin tarayya, grant ne, kyauta ake bayarwa, haka ina tsammanin kyauta grant ne. Idan aka bayar, sai mutum ya je ya ci gaba da sana'o'insa. So ina shawartar mujallar Matashiya ta je ta yi bincike akan wannan, domin ita sansani ce mata horar da matasa, ta samu alaƙa da wannan waje, sannan a ga yaya za a yi domin ita ma ta amfana, mutanen da suke ɗaiɗaiku da ake horarwa da kuma wanda aka horar da kuma wanda suke so a horar da su, su ma su amfana. Kada a bari wani ɓangare na ƙasar nan ne kawai zai amfana da wannan abu. Wannan abu ne mai muhimmanci matuƙa da gaske. Kuma ina gode wa Alhaji Abba goyon bayan da ya ba Abubakar tun tale-tale. Wato idan yaro ya zo maka da abu cewar ga abin da yake so ya yi, ko ba zai yi ba, ka yaba masa, ya zo da wani tunani daban. To aka ce masa zai yi, ba wai ba zai yi ba, a daman zai yi. To zai yi, aka ce masa zai yi, sannan aka ce me zan yi domin in tallafa maka abin nan ya yi kuma ya yi da kyau. Wato ita rayuwa abu ba wai dole sai wanda yake neman taimako a gunka ka ba shi kuɗi ba. Moral support ma, moral support ba ƙaramin abu ba ne. Ka nuna mutum cewa eh, abin nan da kake so ka yi, wannan abin zai yi, kuma ga ma hanyar da ya kamata ka bi domin kai wannan abin, kuma idan ka bi kaza za ka fi samun sauƙin yin wannan abin, idan ka bi hanya kaza za ka wahala da kanka, ka wahala na kusa da kai. A'a, to shi sai jawo shi a jiki, har ma yake yin wani program musamman akan harkar. Kuma wannan shi ma ya ba Abubakar ƙarfin gwiwa. Kuma Abubakar sai fito da wata dabara, wannan program ɗin nasa da yake hira da 'yan jarida. To wannan gaskiya zance ba ƙaramin abu ba ne, ba kuma ƙaramin nuna wa duniya ainihin ƙwarewa ta aiki da ita wannan mujalla take da ita ba. Sannan kuma wato kar a ce ina teba wa hukumar 'yan sanda, gaskiya sun cancanci a ba musu ne. Wallahi hirar da yi da kakakin rundunar 'yan sanda na Kano, wannan hirar kadai kadai ta nuna maka cewar dole ne a zo a zauna tare da jami'an tsaro da 'yan jarida domin ci gaban ƙasa. Wannan shi ne gaskiyar zance. So watakila kan cika furin surutu, manyan baki da 'yan uwana 'yan jarida, a nan zance assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babban sakataren yaɗa labaran mai girma gwamnan jihar Kano kenan, wato Malam Abba Anwar, kuma shine babban bako mai jawabi a wannan taro. Kamar yadda masu kallo kuka sani cewa dogaro da kai abin tunƙaho ne ga kowa, musamman mutanen da suka riƙe sana'a domin tallafar rayuwarsu. Mujallar Matashiya ta yi hoɓɓasa na ganin cewar ta horas da matasa sana'o'i daban-daban kuma kyauta. Hakan ya sa shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited, Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, ya sake dawowa domin yin jawabi akan muhimmancin dogaro da kai.
Ni lokacin da na gama makaranta ta sakandare, kafin ma ku gama jarrabawa, mutane ne a ƙofar makarantar suna son su ɗauke ku aiki. Amma wannan na maka maganar Disamba 1969, lokacin waɗansu kuma ba a san za su zo ba. To ana tafiya ana tafiya, sai ka zo ka yi application, ka tura takardar neman aiki, a baka ansa, a ɗauke ka aiki. To yau an zo 'yan boko sun yawa, ba yawa suka yi ba, inda za a ɗauke su aiki ne babu. So za ka ga cewa idan ka tsaya kana jiran a baka aiki da za ka zauna a kan tebur ka yi don ka samu abin da za ka samu abin sayan masarufi, to sai ka daɗe kana jira baka samu ba.
Saboda haka ko mu a lokacin da muka yi aikin, na samu digiri na a watan 6 na 1980. Ni accountant ne a karatuna da na yi accountancy na karanta, kuma na yi aiki a wurare da yawa daban da gwamnati. Na yi aiki a kamfanin keke, na zo na yi aiki a kamfanin mai, har na kai mukamin project director. To amma lokacin da na zo na samu digiri, na je NYSC a Bauchi, sai aka zo aka yi mana lecture akan kiwon kaji. Da na dawo Kano sai na samu dan wani wuri, abin ya bani sha'awa, sai na samu dan wani wuri na zuba kaji na guda 100. Ina ririta su, sai Allah ya kajin nan na samu annoba, duk suka mutu guda 100. To mu a cikin accountancy abin da aka koya mana shine idan abu ya faru, ba faruwarsa bace ba a so, a'a, ka san dalilin da yasa ya faru. Saboda haka sai na zabura, na ɗauko kundina na littafi, na duba, na ce to bari in je ga inda me ya faru. Sai na tafi ministry ta noma, na ce na sai kaji sun mutu, me dalili, me ina ne kuskure, a gyara mu. So muna tafiya, muna tafiya, aka gyara mun, na sake zuba waɗansu kajin, sai Allah ya sa suka kai. Wannan ina maka maganar 1981. Sai na ga in na zo da yamma, na zo gona ta, zan ɗan samu ₦5, ₦10. A lokacin kuɗi ne masu tsoka. Sai na ga har wata ya ƙare ba a bani albashi ba, bana cin bashi. Sai na ce, a wannan abu fa abin riƙewa ne. To ana tafiya, ana tafiya, na riƙe har na tura na kai kaza ta kai 1000. To sai aiki na ya zo ya canza, ya shafe ni, ina tafiye tafiye, ina zuwa ƙasashen duniya daban-daban saboda harkar mai nake yi. To ina tafiya sai na ga cewa idan na tafi ana daddebe min abin da na bari. So da na zo sai na rufe, na ce duk lokacin dai da na bar aiki zan yi. To ina ganiyar aiki na, ina project director na kamfanin mai, ana bani kuɗi yadda nake so, ba yadda aka rubuta ba. Ni ne zan ce ga abin da nake so a biya ni, kuma a biya ni. So duk wata tabara da shagwabawa ana shagwaba ni. An bani motoci, an bani janareta. So haka kawai sai na ji wata ran ina kwance a ɗaki na, sai na yi tunani, na ce wai yanzu Malam Aminu, idan wannan abun ta bare ya za a yi? Saboda na ga komai na nishi kuɗi ake ba wallahi. So in na tafi America sai kwana 40, kwana 30, kullum ana ban dala 500. So sai na zama wani kawai shikenan shagwababbe. To sai wannan tunanin ya ratsa zuciyata, na ce to radda ta faru ba aikin nan yaya zan yi? Shine sai na tashi da safe sai na ce to ya kamata ma in bar aikin nan, in je in ƙoƙari in ga yadda zan yi in fito da naira, in mai da naira ta zama naira da kobo 50. Wallahi aikin nan sai na zo na miƙa mai gidana takarda, na ce na bar aiki. Sai ya ce me zan yi? Na ce kiwon kaza. Ya ce kai, yanzu ana son a aiki da ni ba a samu ba, kai ka samu ka ce za ka rabu da ni ka kiwon kaza. Na ce wallahi ranka daɗe, na gaji da a bani albashi, ni ma so nake in ba wani albashi. In takaita muku labari, sai na tafi na kafa gona ta, na zuba 'yan kajina a lokacin 5,000 na zuba. Kafin ma su fara kwai rabi suka mutu. Na ci gaba dai da rabin haka, ban yi ƙasa a gwiwa ba, ina yi, ina yi, ina yi da ma'aikata na guda huɗu da ni kaina. Yau dai labarin ya tafi, ya tafi, ya tafi. Yau ina da kaji da yawa, ina da ma'aikata sun fi 50. To kuma ban waiwaya na ga, ban waiwaya baya ba in ce na yi da na sanin barin wannan aikin da ake taɓa rana kai. Abin da yasa nake baku wannan labarin, kar ka ɗauka cewa in ka fara ɗan kaɗan ba za ka kai wani gaci ba. Shi dogaro da kai a yanzu albashin ma da ake baka, in ma an baka za ka ga cewa ba isar ka yake ba. So yaya za ka yi? Dole ka samu ɗan wani abu da za ka yi. To kuma duk ran da kai ritaya baka da sana'a, shikenan da an baka ɗan garatutanka sai ka zauna ka murkushe, sai kuma ka zama, sai ka ga mutum yana samun hawan jini. To shawarar da zan baku ku matasa shine, ko kana aiki, ya aka yi faɗuwa yi ka yi da ko ka ci nama, ko kana aiki ana baka albashi, ka ɗan samu wani abu kana yi, ko itace kake sayarwa ko rake kake sayarwa. Amfanin ilimi shine kai aiki da shi. Yadda wanda ba shi da ilimi zai sai da itace ko zai sai da rake ko zai sai da shayi, kai mai ilimi ba haka za ka yi ba. Za ka yi amfani da iliminka don ka koma ka samu ka ci gajiyar wannan sana'a. Kuma ita sana'a ba ta da kankanta, in dai ka riƙe ta komai kankantarta, to wata ran ita ma za ta riƙe ka. In ko kai mata rikon sa kai na kashi, to ita ma wata ran sai ta maka. Ina ba da labarin wani bature, Alfred Daniel. Alfred Daniel wani bature ne wanda ba shi da ilimi. Shi sakandare ma bai samu yayi ba. Sai ya je wani coci aka ce a ɗauke shi aiki, to sai aka ce sai mai takardar sakandare. To.
Amma shi fasto ɗin da yake cocin sai ya ga Alfred Dunhill da tsatse ne, sai ya ce zo, ba wani abu ne, sharar ban ɗaki ce da sharar coci. So sai aka ɗauki Alfred Dunhill. Ana nan ana nan, wannan fasto sai ya ritaya, sai aka kawo wani fasto, sai ya duba fayil, sai ya ga Alfred Dunhill ba shi da takarda. Sai shi, "Alfred Dunhill, na baka wata 3 ka je ka samu takardar sakandare, in ba haka ba baka da aiki." Alfred Dunhill ya fito a birnin London ne, ya rasa yadda zai yi, sai daga farkon layi sai ya taka ya tafi can ƙarshe. Sai yana son ya sha sigari, babu sigari. Sai ce, "Ai ko yanzu a nan layin ba masu shan sigari." Sai Alfred Dunhill ya sami kiosk, sai ya sa akan kwana, sai ga kowa yana zuwa yana sayan sigari. Ai ba a wata 2 ba sai ya ƙara wani kiosk. In takaita muku labari, ana tafiya ana tafiya, Alfred Dunhill sai ya kafa kamfanin yin taba. Har yanzu taba tana ana sai da ta Dunhill. To Alfred Dunhill sai ya tafi America, da akwai wata jiha a America da ake kira Virginia. A Virginia ana shuka ganyen taba. So idan ya je nan yake siyowa, sai ya zama abokan masu mulki. In ya je sai ya zauna da gwamnan Virginia, sai ya sai ganyen taba sai ya turo Ingila. Sai gwamnan Virginia ya ce masa, "Kai Alfred Dunhill, kai ba ilimi kai ba, amma ga inda kake. To yanzu Alfred Dunhill, da kai ilimi da za a yi?" Sai ce, "Da yanzu ina can ina sharar ban ɗakin coci." To amma ban ce ilimi ba shi da amfani ba, amma kuma kai aiki da shi. Kaga Alfred Dunhill ba shi da ilimin, saboda rashin ilimin ne ma ya tafi wannan. To kuma gashi ya samu nasara. To bare kai mai ilimi. Saboda a taƙaice, dogaro da kai, dogaro da kai. Wannan Abubakar Murtala Ibrahim ɗin ba ɗan jarida ba ne, injiniya ne na lantarki, electrical engineer ne. To kuma ya zo ya ga cewa babu aikin da zai samu ya yi na electrical engineer ɗin. Aikin da yake yi na naɗaɗɗen waya ya ga baya kai masa. Ya zo ya haƙura, yana son ya dogara da kansa, ya kafa kamfanin jarida. Yau gashi bayan shekara 4 inda kamfanin jarida ya je, ga manya-manyan mutane na Kano sun zo suna jin abin da Abubakar Ibrahim ya yi. Ga mata da matasa waɗanda aka koya wa sana'a. Saboda haka ita wannan harka ta dogaro da kai, da akwai wani abu da nake faɗa a siyasance: damarka tana hannunka, damarka tana hannunka. Ba fa a siyasa bane kaɗai ba, a katin jefa ƙuri'a bane, a duk wani abu na rayuwarka damarka tana hannunka. In kaga kayi karatu, kai ne. In kaga ka samu aiki, kayi sana'a, ka riƙe, kai ne. Idan baka riƙe ba, ba za ta riƙe ka ba. In ka riƙe, sai ta kai ka mafita. Saboda haka wannan damar taka tana hannunka a duk wata harka ta rayuwa. Duk abin da za ka yi, ka riƙe shi hannu biyu biyu, ka tabbatar cewa kana yin sa iyakacin ƙoƙarinka, to sai ka ga Allah ya taimake ka. Kuma shi wannan bawan Allah ya zama muku misali, saboda gashi nan dai ba ɗan jarida ba ne, amma yau ya shiga cikin 'yan jarida, har koɗa shi ake yi, ya yi zakara. Saboda haka menene ya riƙe, ya koya da ƙarfin tsiya, ya iya. So ko menene na rayuwa, kai ma za ka iya. Kar ka zauna ka ce kai kawai sai an baka albashi. Gwamnati baka da aikin da za ta baka, ba mu da kamfanoni. So ba za mu zauna mu zama dillalai ba, dole ka tashi tsaye. Su ƙasashen da suka ci gaban, kun gane abin da yake faruwa shine ba wai waɗannan ba aikin ofis bane yake tafiyar da mutane. Wayannan 'yan ƙananan sana'ar, yau in kana yin shayi, mutum za shi, za ka ga cewa an ka je wurin mai shayi yanzu, in wani ya sha shayi, sai a dilmiya a ruwa, sai a ɗauko a baka. Wannan ƙwarorin da suke yi a cikin shago, su killace, su sa fanka, su sa wuri mai tsafta, za ka je ka sha shayi, sai ka ga abin da ka biya a nan ya linka goma abin da ka biya a wurin mai shayi, saboda sun yi amfani da iliminsu. Kai ma in kana da ilimi, kana son kai shayi, sai ka zo ka yi yadda za ka tsaftace, yadda wani mutum wanda yake tsantsanin wancan zai zo wurin ka sha, sai ka ga ka samu kuɗi. 'Yan Sudan ne suke zuwa Kano su zauna su yi shayi, suna zuwa a buta, suna sayarwa mutane naira 100 100. Kana ganin su, kana ganin su, kai kana nan kana kashe wando, sai Alhaji zai wuce, a dawo lafiya Alhaji, san da zuwa Alhaji. Wannan mutum baya taimakon mutane, kullum na gaishe shi, bai taɓa ɗauko ko ga mu dan bai ba masa. Kai ka san inda yake tafiya. Kai ma ka tashi ka zage dantsanka. Allah ya yi ka da lafiya da ƙarfi, ko baka da ilimi, ka tashi ka zage dantse, ka yi sana'a, sai ka dogara da kanka. Amma in baka dogaro da kai ba, to kana cikin da na sani, saboda a kullum a babu kake kuma a roƙo kake. Saboda ka dogaro da kai ba ma wai abu bane wanda ya kamata ka ya zama maka wajibi in kana son ka rayu a Najeriya mu ta yau. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'ar ci gaba.
Alhaji Muhammadu Aminu Adamu kenan, wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited. Da kammala jawabin nasa ne kuma sai kwamishiniyar mata ta jihar Kano, Dr. Zahra'u Muhammad Umar, ta yi nata jawabi na musamman akan muhimmancin dogaro da kai, musamman ga 'yan mata waɗanda suka koyi sana'o'i daban-daban a mujallar Matashiya.
أعوذ الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwana, ‘ya'yana na gabana da wasu jikokina ne ma. Ku zan fara gaisarwa kafin in gaisar da manyan malamaina da ‘yan uwana da yayyena da suke sama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abin da ya sa na fara gaishe ku shine faɗar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yadul ulya khairun min al sufla. Duk mutumin da za a ce shi yake nema domin ya yi, to ya fi alheri, abin gaisarwa ne. Mutumin kuma da zai ce ya bi nan ya yi roƙo, ya bi can ya yi bara, ya bi nan ya zubar da mutuncinsa, an zubar da mutunci ne, to gaskiya ba a gaishe shi da wuri. Shi yasa na fara gaishe ku. Mata, an ce in yi bayani akan mahimmancin sana'ar mace a wannan marar yanzu, a wannan yanayin. Ta fi kowa ma, wato ya fi mahimmantuwa kan mace ma ta nemi sana'ar yi, saboda mun zo wani yanayi da zan ba maza haƙuri kafin na yi magana cewa maza sun so su zama ragwaye kaɗan. Eh, to idan da lokacin da ya fi dacewa mata su tashi su nemi kwabo da ɗarinsu, yanzu ne. ‘Yan mata, in kuka nemi kwabo da ɗari, kun huce takaicin komai da komai. Zan dawo in faɗi dalili na na cewa ana so a zama ragwaye. Ba fa ku ba, ku kuna nema ba ragwaye ba ne, amma dai wasu mazajen gaskiya abin ya zama da akwai ɗan abin kunya a ciki. Kun ji yaro ma yana dariya. Wato yanzu mun kawo wani lokaci da mace za ka auri yarinya, ba don komai ba ma sai ka hango tana wani abu. Ƙiri-ƙiri wai za ka ce ai wallahi a samo mun, ni a nemo mun auren yan nan saboda gaskiya tana ja fa. To kin ga zuciya ta mutu. Maza da aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza da aka ce su ne jarumai, wanda ko ba ka da ko kwabo ka zama jarumi gurin nemo abin da za ta ci, kuma ka kauda ido daga nata, saboda shi ne kimarka. Amma yanzu, sorry to say, har 'ya'yanmu abin mamaki yake ban. Ka ji kirikiri wani namiji ya ce wai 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 ya me take yi, kai albashinta nawa ne, kai kai billahi lazi ka aure ta. Ba fa soyayya ba ce. To ku mata, tun da abin haka ne, ku dage, ku zage dantse, ku nemi kwabo. Yadda ko ya je ya ƙaro wata dai, oho, kin san me yake leƙe. Abin da ya sa na faɗa haka ƙila dan ku yanzu wannan matasan, na san da yawa ba ku yi aure ba, ku ji haushi. Idan kun yi aure, ku fi ƙarfin gidanku, ku daina bari raini na shigan muku sha'ani. Wato abin gaskiya da kunya in ga namiji yana wani jin tsoro ko yana tunanin wai mace ta taya shi. Wallahi dizgi ne. Ka san mu mata nan da kanku naqisatu aqlin wadi, duk irin kuɗinmu, tarbiyyarmu, a wannan hankalinmu ba irin naku ba ne. Duk dukiyarmu, duk ƙarfinmu, idan ka ce za ka dogara da cewa taimaka taimaka, wallahi wata ran sai ta ɓata ma rai. Saboda mu gaskiya akwai mannanat a cikinmu da yawa. In aka ce mannana, mutumin da zai yi abu ya taimaka gori. Mu zuciyarmu da rayuwarmu tana da rauni. Ko biloniya ce, in ka zo ka makale a gunta, wata rana ta tattaro tsumman ka ta watsu, sai dai daga baya kwa zo ku shirya. Wanda kuma sabanin ku ku kula, za ku ciyar, za ku tafasa, amma ai ba kwa gori. Haka Allah ya yi ku. Eh, gaskiya ne. Abin da nake so, dan Allah mata ku tsaya. Kuma ma an dawo reality yanzu, namijin yana ta ƙoƙarinsa, yana iya ƙoƙarin shi, amma wallahi ba zai iya wadatar da gidan ba. Amma an biyo ta reality kuma, In ka tura wannan marowata wanda sai aure-aure kawai da son jin daɗin rayuwa kawai. To in aka ma bi ta gaskiyar da ake ciki, mata dole sai sun nemi kwabo da kwabo. Saboda wahalar zamani, da yadda kuɗin ba shi da albarka, da yadda albashin baya iya isarwa, in ma albashin kake. In ma sana'a kake, kuna dai gani kuna sana'ar kan jiki kan ƙarfi kuke, abin baya taruwa. Tuwo ne da ɗan kuɗin makaranta. To dole ne mata mu nemi sana'a. Tabar mani coge ɗin nan da take cewa mata su nemi sana'a. Dan sakarai ce mara wayo ta zauna babu sana'ar yi. Kuma wannan sana'o'in na 'yan mata yanzu, wannan da matashiya yake ta ƙoƙarin yi, yaron ya burge ni sosai, shi yasa na bar duk abin da nake na zo. Saboda wannan initiative ɗin nashi abu ne wanda ake so duk matasa a gari, duk duniya ma a gane haka. Shi yasa ni yaron ya sa ni a wani tunani da na ga yana da son ɗiban matasa, 'yan mata da matasa maza, ya ba su jari, ai ya ba su, to jari ne, dan ka koya sana'a ka gama ba da jari. Shi yasa ni ma yanzu na ce to nan gaba in dai zan yi empowerment a ministry na, gaskiya 'yan mata zan wa. Kun san dalili? 'Yan matan yanzu wallahi da kake ganin su duka, ni ma ina da 'yan matan, na zo da biyu yanzu, muna da su. Amma dukkan su ba wanda baya sana'a. Duk da cewa sun ga muna da ɗan ƙarfi, amma tsoro suke ji, suna ɗan neman nasu suna koya. Idan ka je gidan makwabcinka za ka ga wata tana ɗinki, budurwa ce, wasu suna awara, har ma wani awarar an maida ita ta 'yan gayu yanzu. A midiya ake ɗora ta a tallata. A to ai shine abin sha'awa ne, gullisuwa wane ne, turaren wuta, duk in ka biya 'yan mata ne. To kenan akwai wani labari mai kyau, tunda su mata wanda suka tsufa tasu ta wuce, 'yan matan nan su ne iyayen gobe. Kuma kun san ita uwa, idan kai training ɗinta tana ƙarama, to alherin da za ka samu gaba wato yana da ƙarfi sosai. Don haka insha Allahu ta'ala, kan ta surutu, in cika ku da surutu. Gaskiya na ji daɗin abin da matashiya ya yi na wannan, wato taimakawa yaran matasa. Ni ma kuma saboda jin daɗi, ban sani ba ko zai nemi wani abu, ban sani ba, amma ni dai ya nema bai nema ba, ni dai na zo da shiri na, na ce zan ba da 50,000. Dan 'yan matan nan, ku yi maza, ku yi haƙuri ‘ya'yana maza, ko a lacca aka yi 'yan mata. Yauwa, a samu wasu, shi ya san dai da zai yi, tunda shi yake ta wahalar shi a kan tafiyar da wannan. Sannan kuma akwai empowerment da muke sa rai za mu yi nan gaba. Shi mai girma gwamnan jihar Kano yana ta ƙoƙarin ya ga matasa ko ina an ɗan yi wani empowering haka, ko da kaɗan kaɗan ne a jihar duka. Shi ma zan kuma neman shi mai matashiya, domin wa'anda wasu daga cikin wa'anda ya koya musu sana'o'i, mu ga irin tallafin su ma da za mu ba su, insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Zahra'u Muhammad Umar kenan, kwamishiniyar harkokin mata a jihar Kano, wadda ta yi jawabi akan muhimmancin dogaro da kai ga 'ya'ya mata musamman a wannan zamani. Kamar yadda tun da farko muka gabatar muku da cewar mujallar Matashiya ta horas da matasa sana'o'i daban-daban. Hakan ya sa mujallar ta gayyato waɗannan ɗalibai domin gabatar da irin sana'o'in da suka koya a gaban taro. Cikin sana'o'in da aka horas akwai waɗanda aka ba su horo akan yadda ake haɗa man shafawa, mansileta da kuma maganin ƙyasbi. Sai waɗanda suka koyi sana'ar ɗaukar hoto mara motsi da kuma mai motsi wato bidiyo. Haka kuma akwai waɗanda suka koyi sana'ar sarƙa da ɗan kunne, sai kuma waɗanda aka ba wa horo na musamman akan aikin jarida. Kuma dukkanin ɗaliban sun nuna ƙwazo tare da gabatar da irin ayyukan da suka koya a mujallar Matashiya. A yayin da ake gabatar da sana'o'in a gaban taro kuma, sai mawaƙin gambarar zamani wadda aka fi sani da hip hop, Abubakar Balalawan Baban ZASP, ya tashi domin ƙaddamar da sabuwar waƙar da ya yi wa mujallar Matashiya akan ayyukan da take gabatarwa tare da murnar cika shekaru 4 da kafuwa.
Arewa, na gode.
I got name by Banzi SP.
Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya.
Happy happy anniversary, we didn't celebrate anniversary. Abubakar Murtala at Jubilee. Now today Matashiya anniversary, 4 years anniversary. We go hard. Muna step two to destination, no detention. Gaba gaba dai Matashiya Foundation. Taimako kuke akan education, muna ba matasa occupation. Now with the barriers arewa Matashiya maka matsayin aminiya. Jarida na yawo a Najeriya. Everyday muna tura sako don ta ɗauko rahoto a mako. Da ni da ke da ke da ke da hajiya kusa da muna shirin koyi tarbiyya ga 'yar cikin gida, shirin 'yan jarida waye da kan matasa da 'yan mata, shirin Ciki da Gaskiya akan siyasar Najeriya, shirin matsalolin ma'aurata, koyar da sana'a kyauta, samari da 'yan mata. Matashiya with the best, ba mugunta. Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya.
Ana shirin ana yi da kai da jin ra'ayoyin jama'a, ga shirin zamantakewar ma'aurata, ga rabin ilimi, tambayoyi a musulunci, kuma motsa mu gabatarwa kawai kai tsaye ga masu kallo. Shirin Mafita, ina mafita a kan rayuwa, hasken musulunci da sanin fadalar addini. We already know abokin tafiya, shiri akan kiwon kaji, shirin nishaɗi akan mawaƙa da abin dariya da 'yan Hausa fin other programs signed by the CEO Abubakar Murtala Ibrahim.
Anniversary, Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya.
To wannan kenan. Kamar yadda masu bibiyar Mujallar Matashiya suka sani cewar a kwanakin baya an saka gasa akan wani shiri na 'yar cikin gida wanda aka tattauna da babban sakataren yada labaran gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar, kuma aka saka gasa. A wannan rana da Mujallar Matashiya ke bikin cika shekaru 4 da kafuwa, waɗanda suka samu nasara a wannan gasa aka ba su kyautukansu. Na farko akwai Mubarak Aminu, wanda ya samu nasarar samun shadda yadi 5 da kuma kuɗi naira 2,000. Sai Aminu Tukur, wanda ya samu nasarar samun shadda yadi 5 da kuɗi naira 1,000. Sannan Suleiman Aminu Sule, wanda ya samu shadda yadi 5. Haka kuma akwai Maryam M. Abdullahi Kaduna, wadda ta samu kyautar kuɗi naira 1,000 don siyan katin waya. Sai kuma wani matashi Aliyu, wanda shi ma ya samu kyautar naira 1,000 domin siyan katin waya. Bayan an bawa waɗanda suka samu nasarar cin gasar shirin 'yar cikin gida, sai aka ɗora da bawa ɗalibai shaidar samun horo na sana'o'in da suka koya a Mujallar Matashiya. Da kammala ba da sakamakon ga ɗalibai ne kuma sai aka ƙaddamar da asusu domin tallafawa cibiyar horas da matasa sana'o'i kyauta a Mujallar Matashiya. Mutanen da suka ba wa cibiyar gudunmawa akwai Alhaji Muhammad Amina Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, sai Malam Abba Anwar da Dr. Zahra'u Muhammad Omar. Haka kuma akwai Alhaji Sama'ila Sabon Titi da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Ahmad Sani, sai kuma Baban Gida Aminu, wanda ya kasance ɗalibi da ya koyi sana'ar ɗaukar hotuna masu motsi wanda aka fi sani da bidiyo a Mujallar Matashiya. Bayan ƙaddamar da asusun ne kuma Mujallar Matashiya ta karrama wasu muhimman mutane waɗanda suka daɗe suna ba wa Mujallar Matashiya gudunmawa. Cikin mutanen da Mujallar Matashiya ta karrama akwai Abubakar Balalawan, wanda aka fi sani da Babanzi, wanda ya yi waƙa ta musamman ga Mujallar Matashiya don bikin cika shekara 4 da kafuwa. Sai Aminu Idris daga Arewa Rediyo da Aminu Garba Indabawa, sai Usman Tijjani Abdulkadir, Waɗanda suka ba da gudunmawa ta hanyar shirye-shirye na musamman ga mujallar Matashiya a kafafen yada labarai na rediyo. Haka kuma akwai Malam Isa Abdullahi, wanda ya kasance malamin firamare ga shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim. Sannan Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, wanda yake ba da gudunmawa ta hanyar amsa fatawa a shirye-shiryen mujallar Matashiya. Sai Malama Fatima Nabulisi Bako, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah, da Dr. Zahra'u Muhammad Umar, kwamishiniyar harkokin mata a jihar Kano, waɗanda suke ba da gudunmawa ta hanyar shirye-shirye domin ilmantar da ma'aurata a mujallar Matashiya. Sannan Dr. Ashir Tukur Inuwa, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda ya kasance yana ba da gudunmawa ta hanyar shawarwari don ci gaban mujallar. Sannan manajar shirye-shirye a kafar yada labarai ta rediyon Dala, wato Asma'u Sadiq, wadda aka fi sani da Baby Nice, ita kuwa ta ba da gudunmawa ne ta hanyar samar da jari ga matasan da suka samu horo a mujallar Matashiya kyauta. Sannan Alhaji Muhammadu Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited, wanda aka karrama shi dalilin amfani da kafar yada labarai ta mujallar Matashiya don tallata hajarsa. Cikin mutanen da aka karrama akwai DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, bisa kyakkyawar alakar aiki tsakanin ofishinsa da mujallar Matashiya. Sannan kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani, wanda mataimakinsa akan ayyuka na musamman DCP Balaraba Sula Kofar Na'isa ya wakilce shi a yayin taron. Mujallar Matashiya ta zaɓo shi tare da karrama shi bisa wani ƙudiri da ya kai helikwatar rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta hanyar ba wa matasa horon sana'o'i daban-daban domin su dogara da kansu, tare da jajircewarsa akan aiki ta hanyar daƙile ayyukan ɓata gari a faɗin jihar Kano. Da kammala ba da kyautukan ne kuma sai jawabin babban bako na musamman, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa akan ayyuka na musamman, wato DCP Balaraba Sula Kofar Na'isa, shi ma ya yi jawabi kamar haka.
Allah ta'ala wa barakatuhu. A matsayina na wakilin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, a Habu Sani Kalam Wahid, nake wakiltarsa a wannan taro mai albarka, kuma in ƙara jaddada goyon bayansa da goyon bayan Kano State Police Command generally gaba ɗaya ga wannan mujalla. Kuma muna ƙoƙarin a duk kowane lokaci za mu yi ƙoƙari mu ga cewar muna tafiya kafaɗa kafaɗa da dukkan 'yan jaridu na jihar Kano, wanda abu ne wanda yake a buɗe ba ɓoyayye ba cewar 'yan jarida da kwaman na police wanda yake na Kano ana aiki kafaɗa kafaɗa, kuma ana yin abubuwa wanda suke cewa na ci gaba da don a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka. Bayan haka, abubuwa ne wanda suke cewar a yau, a yanda muke a yau a cikin duniyar nan, bayan da za a yi kai abu ba tare da ka sami a tallafi daga gurin 'yan jarida ba, domin duk abin da kake yi kana neman mutane san me kake yi. To 'yan jarida su ne za su iya gaya wa duniya me ake yi. To a cikin abubuwan nan da ake yi, kamar yanzu shi shugaban wannan taro da ya faɗa cewa wannan mujalla, mu kanmu mun tabbatar kuma mun gaskata cewar hanya ce wacce ake ba da labari na gaskiya, na sahihanci, ba na ƙarya ba, ba kuma na jan na tada hankali ba. A kan wannan ne zan iya cewa mu kanmu muna tunani kuma muna za mu zauna da ita wannan shugabannin wannan ita mujalla, za mu zauna da su da shi command PRO ɗinmu. Muna tunanin cewar domin akwai irin wannan jarida a Katsina State wanda suna aiki kafaɗa kafaɗa da command na Katsina State gurin yada manufa da abubuwan da su 'yan sanda suke na wannan jiha. Su ma wannan mujalla za mu zauna da su, za mu yi aiki kafaɗa kafaɗa da wannan mujalla, za mu zama cewar ta zama ita ce kamar kakaki ko kuma wani murya ta 'yan sanda da jama'a ta cikin jihar Kano. Za mu yi wannan. Domin wannan abu ne wanda yake cewar mu yanzu mun gani kuma mun ji, ba wai labari aka bamu ba. Kuma kamar yadda shi mai babban mukaddashi na wanda yake ba da labarai na mai girma gwamnan jihar Kano i faɗa, shi kansa ya tace ya kuma tabbatar da cewar wannan majalla abu ne wanda za a iya aiki da ita kuma za a gaskata ta, wanda kuma mun tabbatar da hakan. A irin wannan abubuwa muna neman haɗin kai na jama'a Kano akan abubuwan da yake tasowa a yanzu a ƙasar nan na game da tashin hankali da cin zarafin mutane da ƙone-ƙonen kayan jama'a da ake yi.
A wannan taro da ke daɗin da na ji cewa duk yawanci wanda suka wani taro matasa ne masu aƙile ko masu hankali, kuma duk mutumin da aka ce yau ya tashi neman abin kansa yake yi, to gaskiya fi sabilillahi ba abin da ya fi wannan daɗi, domin inda ana irin wannan ko ina ake a wasu garurukan ba za a mu yanzu abin alfahari ne Kano, domin duk da aka fara wannan rigingimu, duk wanda yake Abuja da kan shugaban kasa har kan IG da kowa da kowa ya yaba da abubuwan da mutanen jihar Kano suka yi na zaman lafiya da kwanciyar hankali. A garin nan ne kadai aka fara wannan rigingimu, domin abin da ake so, ya Kano za ta ɗauki wuta, ya Kano za ta tashi, ya za a hana mu kasuwanci, ya za a hana yara zuwa karatu, ya za a zuwa neman abinci. Amma duk da haka mutanen garin nan ba su ji ba, ko ba su yarda ba, ba su karɓa ba, kuma insha Allah ba za su karɓa ba. A wannan gaba nake ƙoƙarin jawo hankalin cewar a irin wannan da aka dinga ɗin nan, mun yi ƙoƙari a wannan rigingimu da aka yi, mutane da suka ƙona mutane gidaje, suka ƙona mutane motoci, suka jijjiwa mutane ciwo da sace-sace da aka dinga yi. Akwai Galaxy Store wanda gaba ɗaya mai son yake cewa ya asara ta sama da miliyan 200 kayan da aka kwashe a gurinsa. So wayannan mutane an samu kayayyaki da suka dinga sata, wasu a gidajensu muka je muka karɓi kayan nan, wasu a hanya muka kama su da kayan mutane. Yanzu a yanzu muna da mutum 55 wayanda muka kama akan wannan rayuwar da aka yi, kuma za mu tabbatar wayannan mutane za mu kai su kotu, kuma kotu za ta yi aiki a kansu a iya laifin da suka aikata. Da bayan haka kuma a yanzu nan da muke muna ci gaba da zama da jama'a da su kabilun da suke zaune da kuma mutanen gari akan yadda za a samu zaman lafiya a garin nan, domin abubuwa sun faru kuma mutane an yaudare su. Yaudaran nan kuma ta tsimi ne akan irin intanet, ba da labari na ƙarya, ba da labarin da ba shi da tushe, babu dalili. Kamar abin da ake faɗi, an ce a Lekki an je sojoji sun kashe mutane, wannan magana ƙarya ce, ba a yi ta ba, babu ita. Yawa kawai doctrine aka yi na hotuna aka haɗa su aka yi. Amma kamar yadda gwamnan Lagos ya faɗa jiya, ya zaga ran da aka yi wannan abu, ya je asibiti ga wanda suka yi ciwo ko wani abu, amma bai ga gawa ƙwaya ɗaya ba. Wanda kuma shi gwamnan na Lagos ya ma goyi bayan su, ya ma tsaya har billboard ya ce ya sa EndSARS billboard a garin inda yake zaune. Amma da aka yi ce ya karyata cewa duk wanda ya ce wani ya mutu a garin ƙarya yake yi, babu wani soja da je, kuma har yanzu ba a yi din wannan ba. Saboda haka jama'a da Allah da yara da samari da mu da iyaye da Allah mu yi ƴaƴan mu faɗa ko mu ja hankali. Ku da kuke nan ku zama cewa ku ne ambassador, za ku je wajen gaya mutane cewar dan Allah tashi hankali fitina ba ɗabi'a ce ta musulmi ba, ba ɗabi'a ce ta mutanen arewa ba, ba ɗabi'a ce tamu ba, ta duk mutumin da yake cewa yana neman zaman lafiya. Kuɗin da kuke nan masu neman kanku ne, masu neman abinci ne, masu son ku cewa gobe ku ne shugabanni na gaba. So ina da wannan nake fatan cewar Allah ya samu gama lafiya. Kuma kwamishinan 'yan sanda yana ƙara jaddada goyon baya, kuma yana ƙara godiya ga mutanen jihar Kano da samari da suka fito suka kare mutuncinsu da kare mutuncin jihar Kano gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya kuma albarka, Allah kuma ya ba da abin da ake nema ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sheikh Muhammad Tukur Mori Kirijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, ya rufe da jawabin godiya tare da yin addu'a ga mujallar Matashiya da waɗanda suka samu halartar taron da ma jihar Kano har ma da ƙasa baki ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, kafin mu yi addu'a, akwai abu da ya kamata mu gaya ma wannan matasa. Yan daga Malama Zahara'u ta gama komai, to ya kamata ainihin matasan nan ku fahimci babu abin da ya kai abu biyu a duniya sama da yin karatu da sana'a. To wannan mujallar Matashiya, a wannan abin da ya kamata mu ba ta suna a yau, a sanadin abin da muka gani da kuma wakilin kwamishinan 'yan sanda Malam Balarabe, sunan wannan mujallar Matashiya sunanta Maganin Zanga-zanga. Ta samu ƙarin suna daga yau, mujallar Matashiya Maganin Zanga-zanga. In baka da sana'a sai ka yi zanga-zanga, in baka karatu sai ka yi zanga-zanga. To wannan insha Allahu, wannan dama mu a musulunci, ba wai ma a dokar ƙasa ba, mu kyala masana dokar ƙasa, amma mu a musulunci zanga-zanga sunanta hiraba, barna a doron ƙasa. Abinda Allah ya turo annabawa da manzanni Shi zanga-zanga take rusawa, kare ran mutane, kare dukiyarsu, kare mutuncinsu, kare hankalinsu, kare nasabarsu. Duk annabawan Allah shi suka zo yi. To zanga-zanga abin suke rusawa kenan, sunanta hiraba a musulunci. Saboda haka muna godewa ainihin wanda ainihin ya haɗa wannan, shi Murtala Abubakar, da ya samu wannan dama. Kuma muna miƙa godiya ga musamman kwamishinan 'yan sanda a matsayin nauyin Kano. Kano ita ce Arewa kuma ita ce Najeriya, amma duk da wannan ƙaramar mujalla a faɗin ƙasar nan suna kallanta, suna kallon mai take gudanarwa, sun fahimci gudunmawa take bayarwa, har ma ga bishara da ta zo ma mujallar Matashiya, za a yi ƙoƙari a haɗa ta da hukumar 'yan sanda don ci gaba da wayar da kan mutane. To muna godiya ga ainihin hukumar 'yan sanda da kwamishina da mataimakinsa da mataimakansu da masu goya musu baya. Muna tawassuli da Alkur'ani, muna tawassuli da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zaunar mana da Kano lafiya. Allah ka zaunar mana da Najeriya lafiya. Mai neman wannan ƙasa da shari, Allah ka dakushe mana shi. Mun san shi ba mu san shi ba, Allah ka zama gatanmu. Allah karka ban mu da yawanmu. Allah karka ban mu da mulkinmu. Allah karka ban mu da iliminmu. Allah ka zama gatanmu duniya da lahira. Muna tawassuli da Alkur'ani da ƙaunanmu da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, yanda muka haɗu gurin nan, Allah ka haɗa mu aljannar Firdaus. Hatta ga wakilin gwamna a gurin nan, shi ma ya nuna cewa abinda mujallar Matashiya take yi daidai ne, domin da barna ake ba za su zo ba. To shi ma Allah ya taimaka masa, Allah ya nuna masa daidai, ya ba shi ikon yin daidai. Allah ka nuna musu ba daidai ba, ka ba su ikon ƙauracewa ba daidai ba. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa tiba'a li sunnati nabika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma ahina muslimina wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihina ma'an nabiyina was siddiqina wash shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika fadlun min Allah wa kafa billahi alima wa kafa billahi nasira wa kafa billahi shahida wa kafa billahi wakila. Allahumma la tada'na tarfata ayna. Allahumma la tada'na tarfata ayna. Allahumma la tada'na tarfata ayna. In tarakta bina fala hawla bina wala quwwata illa bika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih ahwalana. Allahumma yassir umurana. Allahumma yassir hisabana. Allahumma saqqil mizanana. Allahumma yassir lana wa la tu'assir alaina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir li abaina. Allahumma ghfir li ummahatina. Allahumma ghfir li ajdadina. Allahumma ghfir li ashabina. Allahumma ghfir li mashayikhina. La ghfir li jami'i mautal muslimina. Allahumma ghfir lana idza sirna ila ma saru ilayhim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbi man ahabbana fika. Allahumma akrim man akramana fika. Allahumma imma anana fika wa jama'ana fil khairati dunya wal akhirah. Ilahana laysa lana illa ka aunun fakun aunan ala hadha zaman. Ilahana laysa lana illa ka aunun fakun aunan ala hadha zaman. Ilahana laysa lana illa ka aunun fakun aunan ala hadha zaman. Ilahana laysa lana illa ka hisnun fakun hisnun zara min raman. Ya rahman rida faghfir zallatina ma waqa fil lisan wal aqdam. Allahumma ij'al sa'arana ala man zalamana. Allahumma ansurna ala man adana. Allahumma ansurna ala man baga alaina ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Allahumma anta amartana bi du'aika fada'awnaha kama amartana. Allahumma stajib du'aana. Allahumma stajib du'aana. Allahumma stajib du'aana. Allahumma la taruddana kha'ibina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To da kammala taron ne kuma shugaban mujallar Matashiya ya bayyana jin daɗinsa a dangane da gagarumin taron da aka gabatar.
Kamar yadda kake gani, abu ne aka koya musu kuma suka zo suka yi shi a wajen, wanda kai ma shaida ne, a gabanka aka yi, aka raba waɗanda suka zo, musamman waɗanda suka yi man shafawa, ga 'yan jarida waɗanda suka je suka yi mujalla suka gabatar da ita, ga kuma waɗanda suka yi kwalliya a gaban mutane suka zo suka yi kwalliya, wanda musu san cewar wato sun samu sana'ar da za su je su dogara da kansu ba tare da suna tunanin ko sai gwamnati ta ba su aikin yi ba ko kuma wani abu da daban.
To wani irin
Nasarori kuka samu tun daga kafa ita wannan mujalla har zuwa wannan lokaci?
To nasarori ai ba za su lissafa ba gaskiya. In dai kana magana wai nasarorin da aka samu a cikin shekara 4 nan, idan zan ta lissafin wato irin nasarorin da aka samu ba za su lissafa ba gaskiya, saboda suna da yawa, yawan ma kuma ba zai lissafa ba.
Malam.
Yanzu misali ga irin su wato wannan horar da matasan da aka yi, ga abubuwa nan da yawa, irin mujallar kanta ma yadda ta yi shura duniya ko ina za ka iya buɗewa ka ganta, tun ana yi hatsi hatsi yanzu a gani a kalla sosai ba tare da an ji abin misali ya yi kamar ko na da ko kuma wato bai yi kyau ba, ana yin abin daidai da zamani.
To wannan godiya za ka ga mahalarta wannan taro?
To ai godiya kuma ai ba zan iya cewa ba bakin da ban san kalmomin da zan yi amfani da su wajen yin godiya a gare ku ba. Mutane sun zo an yi kara, mutane kuma sun halarta. Mun nan shi yake nuna cewar kana zaune da mutane lafiya kuma suna ƙaunar ka, musamman idan kai la'akari da irin abubuwan da mutane suka faɗa akan mujallar. Ba wai zan ce ni kaɗai ba akan mujallar, ina magana ne akan ni da sauran ma'aikatan ma baki ɗaya.
To wata tunatarwa za ka yi wa matasa dangane da ka ƙara zaburar da su akan su ci gaba da nuna ƙwazonsu akan koyi irin waɗannan sana'o'i?
To zaburarwa yanzu kamar yadda kake gani ga misali nan, kamar ku da kuke tattaunawa tare da ni, wanda yake da wannan kamfani ɗalibi ne a mujallar Matashiya, yanzu ga shi yana wato dogaro da kansa, har aka ce za a ba da wata kyauta ko kuma za a ba da wata gudunmawa, shi ma yayi wata hoɓɓasa. Kaga ai wannan ya ishi mutum misali, duk wani bayani da zaka masa gani aka ce ya kori ji.
Wasu da suka samu kyautuka a gasar da aka saka na shirin 'yar cikin gida sun bayyana jin daɗinsu a kai.
Shi Mubarak Aminu a matsayin wanda ya lashe kyauta da mujallar Matashiya ta saka a wannan rana da take bikin cika shekara 4 da kafuwa. Me za ka ce?
Eh, gaskiya ne. Godiya ta tafi ga sarki Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma na ji daɗi ga wannan nasara ɗan uwana ya samu na gasa da aka sa ya samu nasarar zuwa na farko. Sannan kuma na yi farin ciki da kafuwar wannan mujalla ta Matashiya tsawon har shekara 4. Duk da dai ba wani daɗewa aka yi ba, amma abubuwan da aka gabatar a wajen abin ya burge ni kuma ya ba da sha'awa sosai. Hakan ya sa nake so na kira ga matasa da su ƙoƙari su amfani da iliminsu da basirarsu wajen dogaro da kawunansu, ba kamar yadda wai kowa yake tunanin sai gwamnati ta ba shi abin yi ba. Hakan ya nuna cewa idan har ka ilimi nagartacce, abin da ka karanta za ka iya juya shi kai sana'a da shi daban-daban. A nan dai ka gani kamar abu ne irin da ya shafi na jarida da wasu abubuwa. Hakan ya sa kuma an juya akalar abu ana koyar da sana'o'i da wasu abubuwa. Abin dai very interesting, abin ya burge ni sosai na abubuwan suka gabata.
Sunana Sulaiman Aminu Sule.
Gashi kana ɗaya daga cikin wanda suka lashe kyauta a mujallar Matashiya yau da take bikin cika shekara 4 da kafuwa. Me za ka ce da wannan nasara da ka samu?
To alhamdulillahi, mun gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da wannan nasara da muka samu, wanda dalili ne da ya sa bibiyan labarai masu inganci da mujallar Matashiya take yi, musamman shirin 'yar cikin gida wanda ya shafi mutanen da suka shahara a aikin jarida ko kuma suke da alaƙa da 'yan jarida. To wannan kusan dai shine dalilin da ya sa muka samu wannan kyauta kuma mun yi nasara sosai, alhamdulillah.
Me za ka ce ga 'yan uwanka matasa game da in an sa gasa bibiyarta?
To alhamdulillah, duk gasar daman da aka sa a yi abu ne mai kyau in dai bata saɓa wa addini ba, yana da kyau daman mutane su bibiye ta su ga kuma ya ake domin samun nasara.
To wane irin fata kake da shi ga ita wannan mujalla mai albarka?
To alhamdulillah, wannan mujalla ta yi abubuwa sosai, kuma gashi mun zo taro na cika shekara 4 mun ga nasarori, achievement da aka samu da yawa. To muna ƙare wannan mujalla addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka ta, a ci gaba da samun nasara kamar yadda aka samu a wannan shekaru guda 4.
Haka kuma wasu daga cikin ɗaliban da suka samu horo kyauta a mujallar Matashiya sun yi bayani kamar haka.
Sunana Muhammad Umar Zubairu.
Na'am. Kana ɗaya daga cikin ɗaliban da mujallar Matashiya ta yaye a wannan rana. Wane fanni da farko ma ka fara karanta?
Eh to, alhamdulillah, wannan rana rana ce ta farin ciki sosai.
Wanne fanni ka karanta?
Ni ina daga cikin wanda aka yaye a ɓangaren abin da ya shafi aikin jarida.
Na, me za ka ce game da wannan rana?
Eh to, alhamdulillah, rana ce ta farin ciki gaskiya, tunda alhamdulillah mun samu mun yi achieving yau har gashi nan mun samu sakamakon mu a hannunmu.
Na. Shin kana da niyyar yin aikin jarida ne ko kuma daga karatu kawai an haƙura an yadda shi sai wata kuma sabgar?
Eh to, ai amfanin ilimi dama shine a yi utilizing nashi. Ilimin da ba a yi aiki da shi ba ya zama na banza. So insha Allahu in dama ta samu, Akwai yiwuwar watakila ko da volunteer ne mu yi a ainihin abin da ya shafi wani gidan rediyo ko gidan TV insha Allah.
Wanne fata kake da shi ga mujallar Matashiya?
Eh, fatan da nake da shi ga mujallar Matashiya, kamar yadda ta fara wannan yunkuri na ainihin taimakawa matasa ta hanyar da take ba su ilimummuka da skill daban-daban, Allah ya ɗaukaka ta, Allah sa tafi haka.
Sunana Hafsat Sanusi.
Me kika koya a mujallar Matashiya?
Eh, na koyi man shafawa a mujallar Matashiya.
Gashi kuma na ga kin sha kwalliya kaman amarya. Ya haka ta faru a wannan wajen?
To, akwai da yake akwai 'yan makeup da za su zo su gabatar, so sai suka gayyace ni akan zo in zauna a man kwalliya. So shine na zauna suka gabatar da kwalliya a fuska na.
Ya kike ji a ranki game da wannan rana da aka yi?
Gaskiya ina ji daɗi sosai, kuma ba zan taɓa mantawa da irin wannan ranar ba sosai, na ji daɗi sosai.
Wanne fata kike da shi ga mujallar Matashiya?
To, fatan da nake da shi, ina musu fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara buɗa musu mafiyin haka. Kuma to, Allah dai ya buɗa musu, Allah ya kawo abin da zai fi wannan ma.
Bilkisu Bashir Umar.
Kina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka yaye yau a mujallar Matashiya. Wanne fanni kika karanta?
Na karanci fannin bidiyo.
Bidiyo?
Eh.
To me za ki ce game da wannan yaye kuɗin da aka yi?
Gaskiya dai muna matuƙar farin ciki tare da alfaharin cewa mun kasance ɗaliban da suka koyi bidiyo a wannan lokacin. Muna fatan Allah ya sa ya kasance mana babban rabo a cikin rayuwarmu. Allah ya taimaki mujallar Matashiya, Allah ya dafa mata. Allah ya sa ta zama wani abu a duniya gabaki ɗaya.
Wanne kira kike da shi ga sauran 'yan uwanki matasa?
Ina kira ga sauran 'yan uwana matasa, kamar ni da na koyi bidiyo. Ni mace ce, yawancin bidiyo dama maza ne suke ɗaukan shi. To wannan abu ne da kowa zai iya yi, ba mace ba namiji. Ina fatan wasu su yi koyi da mu insha Allah.
Sunana Usman Sanusi.
Me ka koya a mujallar Matashiya?
Na koyi yadda ake haɗa man shafawa a mujallar Matashiya.
Na'am, wanne ya kake jin farin ciki game da wannan rana?
Gaskiya farin cikin da nake ji bai iya misaltuwa, domin kuwa na samu sana'ar da zan dogara da kaina, wanda kuma matuƙar zan riƙe ta ba ni kaɗai ba zan iya amfana da ita ba, hatta al'umma, sauran al'ummar musulmai, sauran al'ummar duniya duka za su koyi wani abu daga wannan sana'ar.
Wanne fata kake da shi ga mujallar Matashiya?
A gaskiya fatan da nake da shi daga mujallar Matashiya fata ne babba, domin duk wanda zai jawo ka ya koya ma sana'a, ba ƙaramin alheri yake neman ka da shi ba. So muna mata addu'a mujallar Matashiya, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya sa mata albarka, Allah ya kuma bar zumunci tsakaninmu da mujallar Matashiya.
Gode.
Sunana Fatima Sunusi.
Me kika koya a mujallar Matashiya?
Na koyi Vaseline.
Me kika koya?
Na koyi man shafawa.
Wacce godiya zaki wa mujallar Matashiya?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya su, don ba biyan da za a taɓa musu sai dai Allah ya biya su.
Sannan mutanen da aka karrama, wasu daga ciki sun yi jawabin godiya tare da nuna farin cikinsu a dangane da karramawar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni ba ma karramawa ce ta min daɗi irin koya wannan matasan sana'o'i da samun yadda za su samu mafitarsu. Gaskiya mun gode ƙwarai, na ji daɗi da karramawar. Amma abin da ya fi mun daɗi babba, koyawa matasa sana'a. Na ji daɗi ƙwarai, kuma insha Allah mu ma za mu san yadda za mu yi ƙoƙarin daɗa taimaka musu.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. To alhamdulillahi, ni lokacin da aka kira suna na ma ban ɗauka wai da ni ake ba, ban ma tashi ba. Na ji an ce wai na zo na karɓi kyauta, saboda abin ya bani mamaki. Aikin ɗan sanda aiki ne na kare lafiya da dukiyoyin al'umma. Duk lokacin da muke gudanar da aiki, ba tunaninmu mu kanmu ba, a'a, tunaninmu ya za a yi al'umma ta zauna lafiya. Alhamdulillahi, 'yan jarida a jihar Kano suna ba da haɗin kai sosai ga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, ganin yadda suna amfani da kafafen sadarwa na zamani suna kaiwa saƙon da ya kamata. Mafi yawanci wasu wuraren aka samu taɓarɓarewar tsaro ta dalilin yadda wasu 'yan jaridan suke ɗaukar bayanan da ba shi ba ne suke sanar da al'umma. To alhamdulillahi, wannan abu ne mai kyau.
Mujallar Matashiya a jihar Kano tana ɗaya daga cikin jaridun da muke alfahari da ita, na ganin cewa suna kan gaba ta ɓangaren jagororinmu na kaiwa saƙonmu na abin da ake cewa community policing, wato aiki tare da al'umma kenan. Duk yadda muke so al'umma su matso kusa, su saurara, su ji me rundunar 'yan sandan jihar Kano tana yi, alhamdulillahi suna yi. Wanda tuni dama shi kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC, wanda al'umma suka yi masa lakabi da Kalamu Wahid, ya bar ƙofa a buɗe duk al'umma su zo su taya 'yan sanda aiki na ganin cewa ya za a zauna lafiya a jihar Kano. Aikin tsaro ba wai aiki ne da za a kalli 'yan sanda a sa musu ido a ce kawai mu bar su su yi su kaɗai ba. A'a, aiki ne da sitiyarin tsaron ma ba na 'yan sanda ba ne, na al'umma ne. Ku za ku gani, ku za ku yi reporting, ku za ku gyara. In kun ga wani abu da yake faruwa, ku zo ku sanar, ku ja gaba, mu kuma mu taimaka da ƙwarewa na dabarun aiki. To alhamdulillahi, ganin yadda gidan wannan jarida yake taimakawa na ganin cewa yana kaiwa saƙon da ya kamata ga al'umma. Wannan shi ta sa ita kanta rundunar 'yan sandan jihar Kano take neman shawara wanda tuni za ta na amfani da wannan ƙungiya, musamman wannan gidan jarida ne wanda yanzu an bar abin da ake cewa wato jarida ta bugun takarda, an koma ta kafafen sadarwa na zamani, wanda a jihar Kano duk wanda yake zaune a jihar Kano yake bibiyan abin da yake faruwa a yanar gizo, dole wataran zai ga abin da mujallar Matashiya suke. Wannan alhamdulillahi muna amfani da wannan kafafe sosai. Mu kanmu wannan nasara ne a garinmu na ganin cewa al'umma suna ji su sani me muke gudanarwa na aikin tsaro, yadda su ma za su zo su tallafa da nasu gudunmawar.
Na'am, wanda kira kake da shi ga al'ummar jihar Kano duba da yanayin da aka tsinci kai na zanga-zangar EndSARS a Najeriya?
To alhamdulillahi, dama duk wanda ya san jihar Kano ya san jihar Kano akwai al'umma masu mutunci, akwai al'umma masu hankali, akwai al'umma masu addini, akwai al'umma ne kuma masu sanin ya kamata. Wannan ce ta sa ko da wasu ma suka ɗauko da wata manufa suka shigo da wannan zanga-zanga, duk wanda yake Najeriya yana ganin abubuwan da ake faruwa da irin ta'adin da ake yi. Wasu ɓata gari suka yi ƙoƙari sun dage sai an tada hankalin mutane a jihar Kano. To alhamdulillahi al'umma ma ba su karɓa ba, ba su siya ba, sun tura musu kayansu. Ko mu kanmu a rundunar 'yan sandan jihar Kano, kamar wanda abun da aka yi a cikin Sabon Gari, wasu ɓata gari suka shigo unguwar Sabon Gari suka rufar wa mutane da dukiyoyinsu. Allah ya ba mu nasara, mun kama mutane guda 55. A cikin mutanen da muka kama, mun kama wasu da bindiga, wasu da makamai, adduna, wuƙaƙe, sannan kuma da kayayyakin da suka fasa shagunan mutane da masana'antunsu da gidajensu suka sato, duka mun kama da dama, wanda yanzu haka muna samun bayanan ainihin wanda ma suka wuce kan gaba na ganin cewa an yi wannan ta'adi. Duk inda suke za mu bi su, za mu kamo su, kuma kayayyakin da muka fara nemawa na mutane da aka sata za mu ci da gaba da kamuwa. Idan mun kammala wannan bincike gaba ɗaya, ba ba su za mu ba, tabbas za mu gurfanar da su a gaban kotu na wannan ta'adi da suka yi wa mutane da rashin mutunci kala-kala da suka yi wa al'ummar jihar Kano. Ba za mu bari ba, za mu yi bincike na kwakwaf insha Allahu, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani ya ba da umarnin gabatar da wannan bincike, wanda yanzu haka an yi nisa akan wannan bincike.
Sunana Hajiya Asma'u Sadiq, wadda aka fi sani da Baby Nice. Alhamdulillahi, dama ai Matashiya mujallar mace. Kuma na ji daɗi, na gode wa Allah da na kasance ɗaya daga cikin wadda aka karrama. Na ji daɗi sosai gaskiya.
Wanne kira kike da shi ga sauran al'umma game da mujallar Matashiya?
To gaskiya kira na shine ya kamata al'umma masu hannu da shuni su fito domin su tallafa wa wannan matashiya. Domin idan har kowa zai fito ya ba da gudunmawarsa, to za a samu dukkanin abin da ake so a duniya ma baki ɗaya. Kuma fata na da wannan mujallar ta zagaye ƙasa ma, ba ma ƙasa ba, ta zagaye duniya baki ɗaya. Kuma insha Allahu muna nan muna ci gaba da ba da gudunmawa a wannan mujalla ta Matashiya.
Ita wannan harka ta ƙarya a social media ne. Duk za ka ga cewa kowa yana buga abin da ransa yake so. To har su kansu masu social media ɗin za ka ga wani lokaci in ka buga labari sun ce maka wannan ƙarya ne, ba shi da tushe. Kamar labari da aka yi ta yi ana cewa sojoji sun je sun harba mutane a Lekki, kaga ba wanda ya nuna mana wani soja yana harbi, ba wanda ya nuna mana wata gawa cewa gashi an harbe ta, sai aka nuna wata gawa da tarin ƙwaƙwalwa a gefe. To idan mutum mai hankali ne, ai harshashi baya kashe mutum, ba zai fasa masa kai ba a ga kwakwalwarsa ta taru a wuri ɗaya. So kaga daga nan ma mai hankali ya san ƙarya ne, amma wanda ba su da hankali sai suke ta yaɗawa, suna ta yaɗawa cewa ai an je an yi rashin mutunci, an yi wane ne, an yi wane ne, har kuma suna yaɗawa da rashin mutunci, suna yaɗawa waɗansu ƙasashen waje wai su zo su kawo mana gudunmawa. A Amerika da aka kashe mutane me suka yi mana? Mu sun zo sun ce mu ba su gudunmawa, dan mu ne ba mu da kishin ƙasar mu, sai mu je mu ce waɗansu su zo su kawo mana gudunmawa. A gaskiya ba daidai ba ne. Kuma
Akwai batun kamar lalaci da yake damun matasa. Wane kira za a yi ga matasa a yanzu su zage damtse domin gina rayuwarsu ta nan gaba?
Babu aikin da za a ba 'yan boko da za ka zauna a tebur ka yi aiki a baka albashi, babu shi. In ma da akwai shi, in an baka albashin ba zai ishe ka ba. So yana da kyau ka dogara da kanka duk abin da kake yi.
Duk abin da kake ko aikin aka baka, ka riƙa dan samun wani abu kana yi a gefe, saboda wata ran zaka sauka daga aikin. In ka sauka daga aikin baka da sana'ar yi, me zaka yi? So muna raina aiki. In ka je ƙasashen waje zaka ga cewa mutumin da yake ɗaukar mutum ɗaya ya aiki, mai shayi yana da mai taimakon sa ya dafa shayi, saboda aikin shayinsa ya bunƙasa. To matasa suna raina sana'a ne, ita kuma sana'a ba a raina ta. In ka riƙe ta komin ƙanƙantar ta za ta riƙe ka, in kuma kai watsi da ita, ita ma sai ta sake ka.
Na'am. A cikin jawabin da ka gabatar, ka yi magana akan cewa damar ka na hannunka.
Na'am. Eh.
Shin me kake nufi da wannan?
Damarka tana hannunka. In a siyasa ne, damarka a hannunka take. Kai kake zaɓar bara gurbi. In ka zauna ka ce baka yadda ba, ka gane, ba za a kawo maka bara gurbi ba. In aka kawo kuka taru kuka yi turu kuka ce baku yadda ba, ba za a zaɓe shi ba. Yawwa, kuma ko a sana'ar ma yanzu damar ka ce take hannunka. In karatun boko kake yi, damar ka ce a hannunka. In hadda Qur'ani kake, damar ka ce a hannunka. In ka riƙe ta hannu biyu sai ka ci nasara. Idan kai wasa rere da ita, ka saki maciji a ciyawa, wallahi ba za ka kama ba.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa, kuma ina koyarwa ne a sashen nazarin aikin jarida da ke Jami'ar Bayero ta Kano.
Wannan rana ita ce ranar da mujallar Matashiya ta cika shekara 4 da kafuwa. Cikin murnar cika shekara 4 da kafuwar mujallar Matashiya, ta zaɓo kamalan ta karrama ka. Me za ka ce ga wannan karramawa da mujallar Matashiya ta maka?
Wato abu ne mai daɗi, mai mahimmanci a ce wani kamfanin jarida ya girmama ka akan abin da yake kusan wato kamar filin ka ne. Ka gane, wani kamar a ce fili da ka samu ya ƙwarewa a kai. To, kamar yadda ka sani dai, ni kamfanin mujallar Matashiya zan iya cewa nawa ne tun da ina daga ciki. Wato kusan tun tunanin kafa ta ma ina daga cikin, nima ina daga cikin wannan tunanin. Kuma a kafa, kuma irin ayyukan da ta rinka yi da kuma jajircewar da ta kai, kusan duk wani abu mai muhimmanci da ake yi ina kan sa hannu a ciki kuma ina zuwa. Don haka kamfanin mujallar Matashiya abu ne da ya burge ni, kuma lokacin da aka ce an karrama ni sai ji ne kawai daɗi ya ƙume ni. Saboda na riga na san cewa wannan kamfani mai muhimmanci, kuma a gaban mutanen da suke masu muhimmanci, wato a gaban kwamishina ta mata da gaban mataimakin kwamishina na 'yan sanda, wato DCP Balarabe Sule Kofar Na'isa, da kuma mutanen da suka danganci irin waɗannan da irin su babban darakta na yaɗa labarai na wato gwamnan jihar Kano kenan, Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, da sauran mutane manya-manya, a ce an zaɓo ka kai ɗaya a cikin waɗansu mutane da dama aka ce an karrama ka, to wani abu jin daɗi ne. Sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, kuma na ji daɗi sosai.
Wani kira kake da shi ga ma'aikatan mujallar Matashiya kan zage dantse?
Kiran dai shine dai ana gani a yanzu misali a shekara 4 kun yi wani abu da Balarabe ke cewa wai bala'an hasanan, kun yi abu na wato wanda jaridun suka shekara da shekaru ma ba su kai wannan abun ba. To ba abin da zan iya cewa sai dai in ce kamar Bature yake faɗi cewa "Add more grease to your elbow", wato ku ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da kuke yi. Gaskiyar magana ana jin ku kuma kuna ƙoƙari kuma an san abin da kuke yi. Shi yasa ku ga cewa da kuka kirawo taro kun tara gagarumin taro irin wannan abin. To gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki ga ma nasarar ku nasara ta ce. Ya kamata a ce ku ƙara zage dantse kamar yadda kuke datsewa don ku ƙara ci gaba haka.
To sunana Aminu Idris, kuma wanda nake ma'aikaci ga Arewa Radio, nake shugabantar sashin na haɗa shirye-shirye a wannan kafa ta Arewa Radio. To gaskiya dai ba abin da zan ce ga ita wannan mujalla ta Matashiya sai dai godiya da son barka bisa irin karrama al'umma da aka yi a wannan rana, wanda kuma nima ina ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama a cikin wannan rana, kuma godiya ga tarin yawa bisa ga yadda muka ga aka koya wa matasa da 'yan mata sana'o'i a wannan rana, wanda kuma daga nan muke musu fatan addu'a su ma nan gaba su taimaka su ba wasu su ma domin su ga sun gina rayuwarsu. Wannan dai ba ƙaramin abu ba ne ba da ita kanta mujallar Matashiya ta yi na wajen ganin an ciccida matasa su ma su kai ga gaci, su tsaya da kafafuwansu har su ga su ma sun kafa kansu, sun zama wasu su ma da al'umma za su yi alfahari da su a duniya baki ɗaya.
To da wannan ne kuma muka kawo muku ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban taron Alhaji Muhammadu Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss da kafatanin ma'aikatan mujallar Matashiya baki ɗaya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.
Sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Na Sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Eh, Allah da farko kai zan sakawa, mai zubi da ruwa a ƙasa yayyo zuwa. Darajar ma'aikinsa ɗan Larabawa, mai Makka Madina shi ne riƙewa. Ka ce mai gaskiya ba na ƙiyawa. Mujallar Matashiya ta tsage gaskiya, burin ta ai adalci a gurin talakawa. Imana. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Eh, mutum mai mutunci ba za ya shawo giya ba, mutum mai cutar jama'a ba zai jini ba, mutum mara adalci ba zai yi farin jini ba, mutum mai sata ba zai yi kyan nasaba ba, mutum mai amana ba za ya cinye haƙi ba, mutum mai mutane ba za ya zama shi kaɗai ba. Ni waƙa nake yi ba wai ina tsokana ba, mujallar Matashiya ta ce zama babu gaba. Abubakar Murtala Ibrahim ya rubuta, kowa ya karanta ya ce a kare haƙin talakawa. Haba. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Iye, mujallar Matashiya ta fi ƙarfin gazawa, duk ƙarshen wata nan take yin fitowa. Ka je ka neme ta a kasuwa ba musawa. Akwai 'yan siyasa suna faɗar ra'ayinsu, akwai manoma suna faɗar ra'ayinsu, da 'yan kasuwa suna faɗar ra'ayinsu, da 'yan makaranta suna faɗar ra'ayinsu, da likitocinmu suna faɗar ra'ayinsu, lauyoyinmu duka suna faɗar ra'ayinsu. Akwai ma'aikatanmu suna ta yin zagayawa lungu da saƙo domin su gana da ku talakawa. E mana haka. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. E shi arziki Allahu ne ke rabawa ga wanda ya so, wallahi ba mai hanawa. Idan kai kuɗi kai wani sai kai kulawa, ka fidda zakka haƙinta sai kai fitarwa, ka gane tallaka Allahu shi ya riƙewa. Hannunka ba za ya riɓe ka so ai cirewa, kukan kurciya jawabi sai kai tunawa. Mu riƙe Allah kai karkace kai iyawa. Mujallar Matashiya ce ta zo ba faɗa ba, fatan mu dai a yi gaskiya gun talakawa. Haba. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Eh, akwai arziki a ƙasa ba za na yi bara ba, ina ɗan ƙasa ba za na bar ƙa'ida ba. Mu zama tsintsiya guda mu kauce wa gaba, mutan arewa da 'yan kudu babu zamba. Miyo gaskiya ta zama hanyar mu babba, mu riƙe juna ba za mu sha wahala ba. Sai mun bi manya da sannu za mu cire ba, mu tausayawa waɗanda ba su da baba. Muna da al'adu daban-daban 'yan ƙasata, mujallar Matashiya ba ta kyamar talakawa. Haba. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. To. Eh, Abubakar Murtala Ibrahim na yaba ma, kai ne mawallafin mujallar da mun kasama.
Kayo ƙoƙari, Allahu shi ne yake ma, domin ci gaba a kare haƙƙi na kowa. Mujallar Matashiya garkuwa ce gurin kowa. E mana. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Ooh, Arewa, na gode.
I got name by Banzi SP.
Mujallar Matashiya. Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya.
Happy, happy anniversary. We dey celebrate anniversary. Abubakar Murtala at jubilate. Now today Matashiya anniversary. 4 years anniversary. We work hard. Muna step two to destination. No detention. Gaba gaba dai Matashiya Foundation. Taimako kuke akan education. Kuna ba matasa occupation. Now with the barriers arewa Matashiya maka matsayin aminiya. Jaridar na yawo a Najeriya. Everyday muna tura sako, we don taɗa ko rahoto a mako. Da ni da kai da ke da ke da hajiya. Kusa ne muna shirin koyi tarbiyya ga 'yar cikin gida, shirin 'yan jarida waya da kan matasa da 'yan mata, shirin Ciki da Gaskiya akan siyasar Najeriya, shirin matsalolin ma'aurata, koyar da sana'a kyauta, samari da 'yan mata. Matashiya with the best, ba mugunta.
Mujallar Matashiya. Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya.
Ana shirin ana yi da kai da jin ra'ayoyin jama'a, ga shirin zamantakewar ma'aurata, ga rabin ilimi, tambayoyi a musulunci, kuma motsa mu gabatarwa kawai kai tsaye ga masu kallo. Shirin Mafita, ina mafita akan rayuwa, hasken musulunci da sanin falalar addini. We already know abokin tafiya, shiri akan kiwon kaji, shirin nishaɗi akan mawaƙa da abin dariya da 'yan Hausa fin other programs signed by the CEO Abubakar Murtala Ibrahim.
Anniversary, Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya, happy anniversary. Mujallar Matashiya.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Da sunanka Allah zan fara waƙa ka bani azanci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Domin shugaba manzan kaɗa wanda ka yi wa karamci.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Komai dan shi ne Allah kai yau gare mu ka tsara hukunci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Kayo mai kuɗi kayo talaka dukkanin mu ba bambanci.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Ka dafa mana kai riko da Ibrahim mawallafin mujallar, shi ya samar da mujallar nan Matashiya mai inganci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Labari iri-iri ne a cikin mujallar ba shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Labaran ƙasa har da jiha mujallar ga duk ta ɗauka.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Cikin duniya ta zaga rahoton kuma ta ɗauka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mata akwai shafinsu na kwalliya da girki ba shakka.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Labarai na ba da nishaɗi ka karanta shi sai ka dara. Mun ba mutane damar su don muna so a yau adalci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Muna rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Ku duba shafinmu na YouTube, Instagram, WhatsApp da Twitter.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Akwai shafinmu na Facebook, dukkaninsu akwai a mujalla.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Matashiya za a same mu a lamba 11 haƙo.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Cikin Galadima Road a Kano muna nan, ku nemi wayar mu.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Ke bisho mawaƙi zan nemo matashiya ta in duba. Tauraruwa ce ta yi daban cikin mujallu na Hausa.
08096399266.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa. Mujallar Matashiya tana tsage tsantsar gaskiya. Da sunan Allah na zo na fara baitukana wanda ya kage duniya. Salati na yau gurin saman zo na ɗan Amina, domin sa aka yau duniya. Kabisha na riƙe kaman zo na dare da rana, sunar kaza na kwaikwaya. Allah ka ƙara dukkanin haske har da haske wurin mujallar Matashiya. Matashiya ba ai kamar ku ba, masoya ba za a fi ku ba. Ku ne kuke da zuciyar tsantsar tsage gaskiya, mujallar Matashiya. Mujallar Matashiya tana tsage tsantsar gaskiya. Matashiya ta ce da kowa ya yi zamaninsa, amma ya ringa gaskiya. A ringa tausaya wa dukkanin tallakawa domin su daina shan wuya. Da arziki cikin ƙasar mu ko ba ku gani ba, manyan mu babu zuciya. Ba wai ina ta magana ne kan masu kuɗi ba, ban hasada a duniya. Matashi ta ce a tausaya, shugabanni ku ringa gaskiya. Abubakar Murtala Ibrahim ya tsara komai, marubucin Matashiya.
Mujallar Matashiya tana tsage tsantsar gaskiya. Sai ka bi za a bi ka, wannan haka ne batuna, talaka kar ka ba da ni. Mu daina zage-zage a gurin shugabanni, Allahu zai yi magani. Gyara ta kanka ne ya fara, ka ji ɗan uwana, daure ka daina tsunkuni. Ba wanda ya iya, Allah shi ne mai iyawa, ga maganin maki gani. Ai ƙarya ko ba ta yin fure, ku zo mu haɗe hannuwa tare. Dokin ku yayi sukuwa ya tafi yayi nisa, mujallar mu ce Matashiya. Mujallar Matashiya tana tsage tsantsar gaskiya. Sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Allah da farko kai zan sakawa, mai zubi da ruwa a ƙasa yayyo zubowa. Darajar ma'aikinsa ɗan Larabawa, mai Makka Madina shi ne riƙewa. Ka ce mu yi gaskiya ba na ƙiyawa, mujallar Matashiya ta tsage gaskiya, burinta ai adalci a gurin talakawa. Imana. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Mutum mai mutunci ba za ya shawo giya ba, mutum mai cutar jama'a ba zai jini ba, mutum mara adalci ba zai yi farin jini ba, mutum mai sata ba zai yi kyan nasaba ba, mutum mai amana ba za ya cinye haƙi ba, mutum mai mutane ba za ya zama shi kaɗai ba. Ni waƙa nake yi ba wai ina tsokana ba, mujallar Matashiya ta ce zama babu gaba. Abubakar Murtala Ibrahim ya rubuta, kowa ya karanta ya ce a kare haƙin talakawa. Haba. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Iye, mujallar Matashiya ta fi ƙarfin gazawa, duk ƙarshen wata nan take yin fitowa. Ka je ka neme ta a kasuwa ba musawa. Akwai 'yan siyasa suna faɗar ra'ayinsu, akwai manoma suna faɗar ra'ayinsu, da 'yan kasuwa suna faɗar ra'ayinsu, da 'yan makaranta suna faɗar ra'ayinsu, da likitocinmu suna faɗar ra'ayinsu, lauyoyinmu duka suna faɗar ra'ayinsu. Akwai ma'aikatanmu suna ta yin zagayawa lungu da saƙo domin su gana da ku talakawa. E mana haka. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. E shi arziki Allahu ne ke rabawa ga wanda ya so, wallahi ba mai hanawa. Idan kai kuɗi kai wani Sai kai kulawa, ka fidda zakka haƙinta sai kai fitarwa, ka gane tallaka Allahu shi ya yi riƙewa, hannunka ba za ya riɓe ka so ai cirewa. Kukan kurciya jawabi sai kai tunawa, mu riƙe Allah kai karkace kai iyawa. Mujallar Matashiya ce ta zo ba faɗa ba, fatan mu dai a yi gaskiya gun talakawa. Haba. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Eh, akwai arziki a ƙasa ba za na yi bara ba, ina ɗan ƙaba. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Eh, akwai arziki a ƙasa ba za na yi bara ba, ina ɗan ƙasa ba za na bar ƙa'ida ba. Mu zama tsintsiya guda mu kauce wa gaba, mutan arewa da 'yan kudu babu zamba. Miyo gaskiya ta zama hanyar mu babba, mu riƙe juna ba za mu sha wahala ba. Sai mun bi manya da sannu za mu cire ba, mu tausayawa waɗanda ba su da baba. Muna da al'adu daban-daban 'yan ƙasata, mujallar Matashiya ba ta kyamar talakawa. Haba. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. To. Eh, Abubakar Murtala Ibrahim na yaba ma, kai ne mawallafin mujallar da mun kasama. Kayo ƙoƙari Allahu shi ne yake ma, domin ci gaba a kare haƙƙi na kowa. Mujallar Matashiya garkuwa ce gurin kowa. E mana. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Da sunan ka Allah zan fara waƙa ka bani azanci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Domin shugaba manzan kaɗa wanda ka yi wa karamci.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Komai dan shi ne Allah kai yau gare mu ka tsara hukunci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Kayo mai kuɗi kayo talaka dukkanin mu ba bambanci.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Ka dafa mana kai riko da hannun mu yayi inganci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Abubakar Murtala Ibrahim mawallafin mujallar, shi ya samar da mujallar nan Matashiya mai inganci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Labari iri-iri ne a cikin mujallar ba shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Labaran ƙasa Da jiha mujallar ga duk ta ɗauka.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Cikin duniya ta zaga rahoton kuma ta ɗauka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mata akwai shafin su na kwalliya da girki ba shakka.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Labarai na ba da nishaɗi ka karanta shi sai ka dara. Mun ba mutane damar su don muna so a yau adalci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Muna rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Ku duba shafinmu na YouTube, Instagram, WhatsApp da Twitter.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Akwai shafinmu na Facebook, dukkaninsu akwai a mujalla.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Matashiya za a same mu a lamba 11 haƙo.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Cikin Galadima Road a Kano muna nan, ku nemi wayar mu.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Ke bisho mawaƙi zan nemo matashiya ta in duba. Tauraruwa ce ta yi daban cikin mujallu na Hausa.
08096399266.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Arewa, na gode.
I got name by Banzi SP. Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya.
Happy happy anniversary, we dey celebrate anniversary. Abubakar Murtala a jubilate. Now today Matashiya anniversary, 4 years anniversary. We work hard, muna step two to destination, no detention. Gaba gaba dai Matashiya Foundation. Taimako kuke akan education, kuna ba matasa occupation. Now with the barriers arewa, matashiya maka matsayin aminiya. Jaridar na yawo a Najeriya. Everyday muna tura sako, we don taɗa ko rahoto a mako. Da ni da ke da ke da ke da hajiya kusa ne muna shirin koyi tarbiyya ga 'yar cikin gida, shirin 'yan jarida waye da kan matasa da 'yan mata, shirin ciki da gaskiya akan siyasar Najeriya, shirin matsalolin ma'aurata, koyar da sana'a kyauta, samari da 'yan mata. Matashiya with the best, ba mugunta. Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya happy anniversary. Mujallar Matashiya.
Ana shirin ana yi da kai da jin ra'ayoyin jama'a, ga shirin zamantakewar ma'aurata, ga rabin ilimi, tambayoyi a musulunci, ku motsa mu gabatarwa kawai Kai tsaye ga masu kallo, shirin mafita, ina mafita akan rayuwa, hasken musulunci da sanin falalar addini. You already know, abokin tafiya, siri akan kiwon kaji, shirin nishaɗi akan mawaƙa da abin dariya da 'yan Hausa fin other programs signed by the CEO Abubakar Murtala Ibrahim.
Anniversary, mujallar matashiya. Happy anniversary, mujallar matashiya. Happy anniversary, mujallar matashiya.